Akaramakallahu, siyasar kuɗi kake yi. Wannan haka wasu daga cikin mutane suke faɗa. Saboda an hango ka wani lokaci a baya kana ta caccakar Profesa Isa Ali Pantami. Duk da cewa baka ambaci suna ba, amma dai kamar saƙon haka ya fito. So cikin azumi kuma sai aka hango malam iya ta yabo, yana kuma jinjina saboda malam ya yi rabon kayan azumi. Har ma malam ce shi ma saƙonsa ya iso zuwa gare shi. To wasu suke ganin cewa malam ya caccaki profesa ne a wancan lokaci, har ma ya ambaci wasu mutane, su kuma yana yabon su, kasancewar su kuma sun masa wani abu, sun ma kuma institution ɗinsa wani abu. Amma kwatsam kuma sai aka ji shi yana wannan yabo a cikin azumi, sai ake ganin cewa wasu kenan suke ganin cewa malam fa siyasar kuɗi yake yi, sa'annan kuma jibanta ta kuɗi yake. In mutum ya bashi ya jibance shi, in kuma bai bashi ba to ba zai jibance shi ba. Amma malam me zai ce akan wannan?
Masha Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa salatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdullah sallallahu wa sallamu alaihi wa ba'd. To da farko dai ina cike da farin ciki ƙwarai da gaske da zuwa na wannan babban kamfani namu Albarka Shopline. To Dokta, gaskiya ne.
Wallahu khair.
Ka san fahimta daban-daban take. Kuma akwai abin da Turawa suke cewa individual differences. Wato yanayin mutane ya bambanta. Haka tunaninsu ya bambanta, haka hangensu ya bambanta, haka kwakwalwarsu ta bambanta, haka komai nasu ya bambanta. Yayin da kai magana, kowa da irin fasarar da yake bata.
Haka ne shi.
Kuma kowa da irin tunaninsa, kuma kowa da irin hangen da yake wa abin da ka faɗa. Farko dai mun sani cewa siyasa wani abu ne wanda addini ya zo da ita.
Haka ne shi.
Wanda da yawa daga cikin malamanmu suna faɗa mana cewa akwai hadisi da yake cewa kanat banu Isra'ila tasusuhum anbiya'u.
Kwarai kuwa.
Annabawan Bani Isra'il a su suke wa mutanensu siyasa, ma'ana suna musu jagoranci da shauransu. Wannan hadisi ingantacce ne. Kuma wannan ta nuna a hatta Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin lamarin zamantakewarsa da wanda suke ba sa addini ɗaya, dole Annabi yakan sa wasu abubuwa wanda suke da alaka da siyasar zamantakewa, hatta ga wanda kuma suka yarda da addini. Yanzu misali guda ɗaya, akwai lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama aka yaƙi, aka samu ganima, sai ya ba wa mutanen Makka abu mai tsoka, sai ya hana mutanen Madina. Wasu aka ba su kaɗan, wasu ma ba a ba su ba. Sai mutanen Madina ba su ji daɗi ba, har suka fara ɗan ƙorafi haka a gefe. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce musu, "Haba," ya ce, "wallahi ku sani, da a ce akwai wani abu wanda ya kamata a ce na fifita wasu akan ku ko na fifita ku akan wasu, wallahi ko zan fifita akan wasu." Ya ce kuma menene damuwarku yayin da wasu suka tafi da mota ko mashin? Bari mu bada misali da abin da mutane za su gane. Ta wasu mutane sun tafi da mashin ko da mota ko da wani abu, amma ko kun tafi da manzan Allah.
Sallallahu alaihi.
Ma'ana mutanen Makka da kuke tunanin an ɗauki abu na rayuwa ko na duniya an ba su, su fa wala Allah iya abin da suka samu kenan. Ku kuma annabin gaba ɗaya kuka ɗauke, kuka dawo da shi cikin ku, kuke zaune tare da shi. Kaga idan ka kalli wannan abun, Annabi ya yi amfani ne da tunani wanda yake zai ja hankalin kowa kuma zai zauna da kowa lafiya.
Ƙwarai ma.
Wannan maganganun sai ya kwantarwa da mutanen Madina hankali.
Sosai.
Ba su damu ba, sai ma suka dawo suka na jin su su ne na gaba. Su ko mutanen Makka he suke jin kamar su Annabi ya fi so, domin su aka ɗauki ababen aka bawa sama da mutanen Madina. Kaga Annabi ya yi amfani da wata mu'amala ta siyasa domin ya zauna da kowa lafiya.
Siyasa. Ƙwarai ma kuwa malam.
To sannan idan muka kalli irin yanayin rayuwa ta mu'amala na harkar shugabanci, bai yiwuwa kamar mutum irina a ce wai ba zai shiga cikin harkoki na siyasa ba.
Bai yiwuwa malam.
Bai yiwuwa.
Sosai.